Ɗan Mace, littafi na 47. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabi mu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kiyama. Littafin Ɗan Mace, littafi na 47. A littafin da ya gabata mun dakata ne daidai inda babbar magana. Matashin da suke magana ganin ta yi shiru and then to furucin da ta yi ya ce, "Lafiya dai ko hajiya?" Buɗe bakinta da za ta yi ta ce, "Wallahi Faruk, ba lafiya ba." A littafin da ya gabata ta wuraren ne muka dakata yayin da ake tattauna zancen wannan shine mai wannan plaza ɗin. Saboda haka yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Me ya faru, hajiya? Ta ce, "Yanzu nan fa muka haɗu fa da shi fa, zan shigo ya tambaye ni ma ina zan je. Na kwaɓa masa magana, ya kaɗa kai ya ce, 'Babbar magana, Allah ya sa dai kada ki jawo wa kanki matsala. Ibin talk na san Alhaji bashi da matsala, but ma ya kamata ma ki je ki bashi haƙuri gaskiya, tunda kin ga mu duka a ƙasan shi muke. Babu daɗi a ce sanadiyar mu wani abu mara daɗi ya faru da shi." Ta ce, "Don Allah ta ina ma kake ganin zan je na bashi haƙuri? Ni ma kaina na ji ban kyauta ba yanzu. Kuma ma ko ba wannan ba ma kada ya ce ma na daina kawo abinci nan. Kaga ma dai wannan sana'ar ma fiye da rabin ku ku ne ma customers ɗin mu." Ya ce, "Kan gaskiya ne, ya kamata kan ki hakan. But baki da matsala, duk lokacin da kika shirya zan raka ki in Allah ya yarda. Sai dai gaskiya ba kullum yake zuwa ba, sai weekend, wani lokacin ma sau ɗaya ne yake shigowa a weekend ɗin." Karima ta yi magana, certainly ko ma yaushe ne ma za ta kasance cikin shiri. What happening after that time as they had arranging with Faruk to come and apologize Allah Alhaji shine Allah ne dai kawai sani dai ya abun ya kasance, because I did not know her heart. Da wani week ɗin ya zagayo, ina zaune office a plaza, kasancewar ranar daga wajen ɗaurin aure ma na wuce na isa wurin. Ya aka yi ne ban sani ba. Ina zaune aka yi sallama, na amsa, na bada izinin a shigo. Faruk da ya shigo muka gaisa, har ma zuciyata na ma manta da wancan abun da ya faru. Da na ga Faruk ya tsaya, na kalle shi da tambayar, "Lafiya dai ko ma ko akwai wani abu ne, Malam Faruk?" Ya ce, "Eh, lafiya lau Alhaji, sai dai kan akwai wata 'yar matsala ne." Na ce, "To, ina sauraron ka." Ya ce, "Dama Alhaji, akwai wata mata ce da take kawo mana abinci. Wancan week ɗin da ya wuce mun yi magana da ita, ta faɗa min kun ɗan samu saɓani, har ma ta faɗa maka magana. To shine ma na ta ce tana so ta baka haƙuri, kasancewar daga baya ta ji bata kyauta ba." Na ce, "To Faruk, banda abunka, ai wannan ba abu ba ne da za a damu mutum zai damu kan shi kai ba. Na tabbatar da ta san ko ni waye ma ba za ta yi min abun da ta yi ba. But ga faɗa mata ma na haƙura kuma na gode." Faruk ya ce, "Ai Alhaji, tare muka zo da ita. Dama cewa ta yi na nema mata izinin zuwa ku yi magana." Allah ya sani ba da san raina na amince na ce ma Faruk ɗin ya ce ta shigo ba. Yana fita ya sanar da ita ta shigo, tana shiga ta sunkuyar da kanta ƙasa. Muka gaisa, ta bani haƙuri, ta yi mini gaisuwar mominki. I was very surprised, but I did not ask her where she knew an yi min rasuwa. Na sallame ta ta tafi. Tun daga wannan ranar ya kasance duk weekend ta mayar da plaza wurin zuwanta. Wani lokacin har mamaki al'amuranta suke bani a cikin plaza. Lokacin da na fara fahimtar inda manufarta yake, na yi ƙoƙarin nuna mata ta yi haƙuri, because at this time I was not ready to get married, but I was committed to helping her whenever buƙatar hakan ya taso. But she did not see to care. Ita dai kawai dai buƙatar ta na aure ta. Na ce to ta yi haƙuri dai ta nemi miji, ni kuma in Allah ya amince zan yi mata komai na kayan ɗaki. Ranta ya ɓaci, ta tashi ta kalle ni, buɗar bakin ta ce, "Wallahi Alhaji, duk yadda zan yi sai na yi ka aure ni." Na ce, "Allah shi ke ƙaddara faruwar komai, ba ɗan adam ba. Duk abin da zaki yi ba za ki hana ba kuma ba za ki sa ba, but aure tsakaninmu da ke babu shi." Ta kalle ta yi ƙofa ta ce, "Well, let's see it." Daga haka she did not say anything, ta fice daga ofis. Tun daga ranar ban sake ganin ta ba sai daga aka ɗauki tsawon wata guda. Ranar ta shigo plaza cikin ado, ta shigo cikin ofis. I can't remember what really happening after this time. Abinda kawai na sani shine lokacin da ta shigo ba ta yi sallama ba. Na ɗaga zan yi magana, jin an shigo muna haɗa idanuwa, na tsinci kaina in a state of kasa furta abin da na yi niyya. Daga nan fa na ji duk duniya ita kaɗai nake da burin aura. Na je dai Gombe na sanarwa malam, ya ƙi amincewa. Da na dawo bayan mun yi magana ne da Karima, because lokacin ba na iya ɓoye mata komai na sirri na. Ta ce ai ba dole ma sai ya amince ba, za mu iya zuwa a ɗaura mana aure. Na amince da shawararta. Daga nan dai muka samu limamin unguwarmu ya ɗaura mana aure. Wannan shine abin da ya faru a taƙaice.
Abin da ya faru bayan haka tabbas bana cikin natsuwata da zan iya ganewa, but ki yi haƙuri da duk halin da kika shiga a cikin dalilinta. Haka Allah ya kaddara ma rayuwarmu, an bayan nan komai ya riga da ya zama tarihi, tunda dai gashi nan Allah ya sauya miki da mafificin alkhairi. Murmushi tai tana kaɗa kai ta ce, "Haka ne Abba, Allah ya sa hakan shine yafi alkhairi a gare mu baki ɗaya." Ya amsa mata da amin. Hira suka ci gaba da yi cikin farin ciki yayin da direba yake ta sharar gudu akan titi. Tafiyan awanni 5 da wasu mintuna ta kawo su cikin ƙauyen Kumo, that located in Kano, Akko Local Government, sorry, Gombe State. Daidai ƙofar gidansu Abba direba ya yi parking. Daidai ƙofar gidansu Abba direba ya yi parking, lokacin ana fitowa daga sallar azahar nema. Gidan irin ginin zamanin nan ne dai har da ma bene, sai dai kan ba gate ba ne, wani irin babban zaure ne mai ɗauke da ƙatuwar ƙofa. A their car parking a ƙofar gidan suka fita. Nusra was quietly looking at her legs da zama yasa suka kumbura, ta yamutsa fuska saboda jin suna yi mata wani irin zur zur zur. Ta lumshe idanuwanta ta buɗe and continue to walk slowly. Kafin su shiga cikin zauren gidan, muryar dattijon da ke fitowa daga masallaci ya daki kunnensu. "Abubakar!" Ya kira sunan Abba cikin tsananin mamaki. A tare suka juya suka kalli inda suka juyo maganarsa. Abba ya sunkuyar da kai ganin mahaifinsa tsaye yana ƙara mishi kallo, ya ce, "Malam, barka da fitowa." Dattijon ya kaɗa kai ya ce, "Idonka kenan?" Abba ya ɗan waiwaya ya kalli inda suke, ya sake sunkuyar da kai ya ce, "Ai haƙuri malam, yanzu ne dai Allah ya nufin mu zo." Malam ya jinjina kai ya ce, "To mu shiga ciki." Babu musu suka wuce. Sun fara tafiya malam ya ga Nusra ta ce, "Tare kuke ne?" Ya ce, "Tare kuke ne?" Abba ya ce, "Eh malam, ba gane ta ba?" Malam ya murmushi ya ce, "Ina kuwa zan kasa shaida ta, duk da ba kwa zuwa ai ba zan manta da jikata ba." Abba ya kaɗa kai ya ce, "Ai haƙuri malam." He did not say anything at all. Suka shiga cikin gida. A falon ƙasa wanda kusan a nan malam yake ganin baƙi suka zauna. Nusra ta nemi guri ta zauna tana sauke numfashi. Malam ya kalle su bayan sun gaisa ya ce, "Abubakar, ina labarin matar da ka aura?" Abba bowing his head ya ce, "Malam, mun rabu da ita watanni 4 da suka wuce." Malam ya ce, "Menene musabbabin rabuwar taku?" Abba ya shiru ya kasa magana. Malam ya kaɗa kai ya ce, "Shaidaniya, tun farko da ka zo min da labarin aurenka sai da na nuna maka ka fara yin bincike, idan ma halayyanta masu kyau ne shine kenan. Amma ƙarshe me ya faru? Ka rabu da mu saboda ita. Baka sake waiwayar mu ba. Shin wani ya faɗa maka tun da ka tafi ba ma sanin halin da kake ciki?" Abba ya sake sun koyar da kansa ƙasa. Malam ya kalle shi ya murmushi ya ce, "Duk abin da ya danganci rayuwarka muna sane. Na zuba maka idanuwa ne kawai, amma a kullum ina bincikawa kuma ina yi muku addu'a akan al'amuranku." Waiwayawa malam ya gefe Nusra ya ce, "Ko abin da ya faru da ita wannan yarinyar, Allah ya taimaka na yi bincike a lokacin, amma abin da aka so ya same ta Allah kaɗai ya sani." Abba ya saurin ɗago kanshi zai yi magana, malam ya ce, "An so a jefa rayuwarta a cikin matsanancin hali. Bayan an raba ta da gidan mahaifinta, an haɗa ta da shaiɗanun aljanu waɗanda a wannan fitar da ta so da ta yi so aka yi ta bar nahiyar nan gaba ɗaya. Sannan idan ta tafi ta faɗa hannun mutanen da ba su san taimako ba. Cikin hukuncin Allah, Ubangiji ya nufe ni da yin bincike akan halin da kuke ciki. A nan na gano wasu daga cikin ƙulle-ƙullen da aka yi. To kasancewar mun yi nisa ba zan iya samun damar ganin ta ba, bare na yi mata ruƙiya. Na yi mata roƙon Allah ta tsaya nan cikin gari. Ubangiji kuma ya haɗa ta da mutumin kirki. Duk da an so a ɓata rayuwarta ta bibi maza, Allah ya kare ta ya haɗa ta da mutum mai tsoron Allah, mai tsayawa akan addini. Wannan ma abun farin ciki ne." Nusra da ke zaune gefe ta yi shiru tana tunanin labarin da Nuras ɗin ya bata lokacin da ya ganta, ta ji hawaye sun ciko mata ido. Her talk returned to a life of mental illness da ta yi. Briefly dai, idan har ma ta fahimci bayanin malam, to yanzu fa da kuma wancan labarin da nurse ɗin ya faɗa mata a baya, so aka yi lokacin da take bibiyarsa duk inda ya yi, idan ma ba mai tsoron Allah ba ne sai keta mata haddin. Ta sunkuyar da kanta, hawaye suna zuba mata yayin da zuciyarta ta yi rauni. A nan take sai take yi wa Allah godiya bisa canjin da ya mata after rescuing her from the abyss of his servants. Ya haɗa ta da mutumin da ya zame mata garkuwa and was always proud to find him. Mahaifinta yana kallonta a cikin wani yanayi ya ce, "Alhamdulillah ala kulli halin." Malam ya ce, "Allah shi ne abun godiya a duk halin da za a shiga."
Duk abin da ya faru haka Allah ya kaddara, fatan Allah ya gafarta mana ta dalilin kaddarorin da suka rataya a wuyanmu. Suka amsa da amin. Daga nan ne nasiha sosai malam ɗin yayi wa Abba, yayin da duk tunanin Abba ya gama bashi malam fa zai ɗauki zafi akan abun da yayi, but sai dai ya ga saɓanin haka. Har hira yake jan su da shi, Abba ya kasa daurewa ya ce, "Allah ya gafarta, shin ba kai fushi da abun da na aikata ba?" Malam ya yi murmushi ya ce, "Shin menene ribar yin fushi? Menene amfanin jayayya akan abun da Allah ya hukunta faruwarsa?" Abba ya kaɗa kai cikin gamsuwa, again thanking Allah for giving him such a father who was gentle and quick to understand how things were going. Ranar tun da suka zo, after they receive a warm welcome wanda ma ba su taɓa tunanin samu ba, Abba ya sake sakewa sosai da malam. They were sitting in a well furnishing parlor suke hira. Malam da ya saka aka damo fura mai ɗan kyau aka kawo musu. Nusra dai gaba ɗaya ta kasa samun sukuni saboda al'amura da malam ya warware musu duk sun bi sun haddasa mata shiga damuwa. Malam da ya kula da halin da take ciki ya saka aka raka ta masaukinta, ya ce ta je ta huta. Jikinta a sanye ta tashi ta bi bayan yarinya da malam ɗin ya sa ta taraka, 'yar gidan wani ƙaninsu Abba da yake zaune a cikin garin Gombe ɗin. Suna zuwa Nusran ta tankin ha ta karɓi jakarta ta shige da shi. Jin saurin maranta yana ɗan yi mata wani ciwo ciwo kaɗan kaɗan, kamar wanda za ta yi fitsari ne ko kuma wani abu ne yake ɗan yi mata ne, ni ban sani ba. Bayan tafiyar Nusra, Abba were conversing with Malam, ya ce, "Malam, ina labarin yaya?" Malam ya murmushi ya ce, "Duk da yake ka ji mama baka zo ba ko, amma shi kam yana zuwa, iyalansa ne dai ba sa zuwa." Abba ya murmushi ya ce, "Ni na ji mama ban gan shi ba tun rasuwar Khadija." Malam ya ce, "Allah sarki, Allah ya yi mata rahama." Nan ya yi ta yabon halayyanta na ƙwarai. Abba ya amsa, malam ya ce, "Shi ɗan uwan naka da jima ma ya bar ƙasar Amurka." Abba ya saurin cewa, "Malam, yaushe ma ya bar US?" Malam ya murmushi ya ce, "Da jimawa ma sosai, wani zuwa ma da ya yi sanar da ni." Abba ya ce, "To Allah ya sa haka shine mafi alkhairi. Amma wace ƙasa ya koma bayan nan?" Malam ya ce, "Yana nan a England." Abba cikin mamaki ce, "Ai kuwa Nasira ma a can take aure." Malam ya ce, "Ta yi aure amma ba mu sani ba." Abba ya sun koyar da kai ya ce, "Ayi haƙuri malam. Al'amarin ne ya zo daga gaggawa." A nan ya warware wa malam duk yadda al'amarin ya faru. Malam ya ajiyar zuciya ya sake cewa Abba, "Ba damuwa, kaddara ce." A nan ya dinga mawa yaron nashi nasiha sosai. Even though ya samu labarin wanda Nusran take aure was the man who helping her and he was very happy, but ya yi masa faɗa duk lokacin da wani al'amari ya tashi ya kamata ya rinka sanar masa. As Nusra was lying on the bed after ta idar da sallar, al'amuran rayuwarsu become worse for her. She slowly burst into tears as she feels wani sabon tsanar Hajiya Karima yana mamaye ta bisa abin da ta aikata musu. Cikin kuka ta ce, "Ya Allah, ka yi wa wannan baiwa taka hukunci daidai da laifin da ta aikata mana." Tana gama faɗin haka take share hawayenta, ta ɗauki wayarta trying to call Nuras, cike da saka rai ma akan damuwar da take ciki zai ragu. But she made three calls for him, ba ɗauka ba. Yayin da bugun tafiyar wayar yake ƙara tafiya daidai da bugawar zuciyarta. Kira na uku yana katsewa, she close her painful eyes kafin wani lokaci ciwon da take ji kaɗan kaɗan ya fara raguwa. Ta koma baya a hankali ta sake kwantawa tana sauke numfashi hardly. Ospot. She woke up from his worst nightmare and pick up his phone. Idanuwansa suka yi karo da miss calls ɗinta, gabansa yana faɗuwa ya fara kiran line nata kusan sau biyar yana jiran kiran but ba a ɗauka ba. Hankalinsa a tashi dai ya manta ma ya kira layin, ya manta ma akan ya kira layin Abba. Ya fito falo da yana kiran Loli. Hankalinta ita kanta a tashe ta fito daga bedroom saboda yanayin kiran da dan nata yake mata ba a yanayin daidai ba ne. Ta kalle shi lokacin da yake karasuwa ta ce, "Lafiya kake min irin wannan kira?" He moving close to her, ya riƙe ta quickly ya ce, "Mom, I was calling Nusra but bana samun ta." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Shine ka tayar da hankali?" Ya maraice fuska ya ce, "Ba haka ba ne mom, kawai dai ina ji kamar ma ba lafiya ba." Here he began to tell her about his dream of seeing her die. Loli tana kallon ta ce, "Kai kan ma wani lokaci ba ka iya shiririta, shikenan daga kayi mafarki sai ka yadda abu ya faru da gaske." Ya ce, "Ni dai kan mom, ki kira, ki kira ki tambaya." Ta kaɗa kai ta ce, "To ta ina ma zan kira tun da kai ma baka samu ba?" Sai lokacin ya tuna cewa, "Let me call Abba." Ta ce, "Hurry up." Ya juya zai koma area bedroom ɗin su. Loli Wayan ta ya fara ringing. Da sauri ya waiwayo. Loli da ta bi shi da kallo ta yi ajiyan zuciya ta ce, "Ka tafi mana, waya ta aka kira fa." Ya juya a hankali yana jan ajiyan zuciya. Wani ita kuma ta ɗaga wayar ta yi sallama. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun da ta ambata ya sa Nusra Nuras fasa shiga bedroom ɗin. Da sauri ya da fuskarsa kamar ma zai fasa ihu. Loli tana kallon shi da waya a hannunta, a kunnenta da za mu ce. "When did that happen?" Ta yi jim a hankali ta ce, "If Allah subhanahu wa ta'ala approve, we will come tomorrow." He did not wait her to end the statement. Ya fara tambayar abin da yake faruwa. Loli was silent and say nothing. Da ta ga dai ya damu, ta fara yi masa nasiha. Ya sake hargitsewa, idanuwansa sun canza colour, ya ce, "Please Mom, tell me. Ina son sani if there something da yake faruwa da ita." She closing her eyes, tana cikin damuwa tana cewa, "Calm down, my son." Miƙewa ya ce, "Since ba za ki faɗa min ba, I have to go now." Quickly ta riƙo hannuwansa and looking at him with affection, bakinta na rawa ta ce, "Don Allah ka kula da zuciyarka, be patient, and ka kasance ɗaya daga cikin bayin Allah masu yadda da ƙaddara." Muryarsa tana rawa ya ce, "Mommy, why don't you tell me? Is this what you want? Ki ganni na shiga damuwa?" As she nod her head za ta yi magana, ya tashi zai bar wajen yana cewa, "Zan tafi, ko ma menene faru, idan ma na je zan gani kuma zan sani." Ganin da gaske yake tafiya zai yi babu shi ta ce, "I can't afford, son. Seeing you in trouble will emit me into sofa." He quickly turning to look at her as if he were thinking of what to say. Da ta ga dai bai ce komai ba, slowly ta kamo shi ta zauna da shi ta ce, "Take everything as your kaddara. Allah zai mayar muku da wani. An abun da ya faru yanzu nima ake sanar da ni. Nusra was admitted to the hospital a can Gombe." Bata ƙarasa ba ya sake miƙewa da sauri. Ta riƙo shi da sauri ta ce, "Calm down, son. Ta samu miscarriage ne, but for now she is fine and safe." He staring at her and unable to talk. Ta sake zaunar da shi tana shafa kanshi ta ce, "I am sorry, my son. In Allah ya amince, he will bless us with another one." Hawaye ta gani sun fara zubo masa, ta yi saurin rungumo shi tana shafa jikinsa tana faɗa mishi kalmomi da ta san ma za su taimaka ya samu natsuwa. Bayan wani lokaci mai ɗan tsayi ne ta samu ya fara dawowa cikin hayyacin shi. Loli ta ce, "Ka bar komai a hannun Ubangiji, in Allah ya amince gobe sai mu tafi can tare ko?" Ya girgiza kai, muryarsa tana rawa. "Ba zan iya bari sai gobe ba." Loli ta ce, "Za ka iya. Yau da gobe fa duk ɗaya ne a wurin Allah." Ya ce, "But Mom, I need to go. She needs me to be with her." Ta yi ajiyar zuciya ta ce, "Haka ne. But yanzu kaga dare yayi, kai haƙuri ka ji abin da zan faɗa ma. Ka natsu ka dawo cikin hayyacinka." Duk kalmar da ta san ma idan ta faɗa mishi zai haƙuri ya zauna ta yi amfani da shi, but ya dage sai ya tafi. Da ta ga dai ba zai bari ba, ta ɓata rai tana kallon shi ta ce, "Haba son, kana son ma wani abu ya faru da ni?" He just nodding ba tare ma da ya ce komai ba. Tana shafa kanshi ta ce, "Ka yi haƙuri, ka ji, gobe sai mu tafi. Ka ga ni ma ba zan iya zaunawa ba." He closed his eyes and slowly took a deep breath. Ya sake yin shiru. They were in this situation Rafiq ya shigo daga apartment ɗin Hajiya. The way he had been looking at them, ya fahimci cewa ba lafiya ba. Ya ƙaraso inda suke da sauri yana tambayar Loli, "Are you all okay?" Loli signing tana kaɗa mishi kai. Jikinsa ya ɗan yi zai sanyi ganin yadda take rungume da Nuras ɗin like a little boy take riƙe da shi. Ya sake cewa, "What's going on?" Bayanin abin da ta sani ta yi mishi, gabansa ya faɗi, musamman ma da ya kalli Nuras, but then he began to blame himself. Ya ƙaraso dab da Nuras ɗin ya ɗora hannuwansa a kansa yana shafawa. Tsakanin Loli da Nuras, no one expected such a words will come out of his mouth at the time. Sai dai kawai jin suka yana cewa, "I'm really sorry, Noor. This is all my fault. Surely da ba mu yi maganar zuwa Najeriya ba, da tana nan tare da mu, and da ba mu rasa bebin mu ba." Saurin ɗagowa Nuras ɗin ya yi riƙo hannuwan Rafiq wanda fuskarsa gaba ɗaya ta koma wata iri. Yana yin ajiyar zuciya ce, "Sit here, Dad." Babu musu Rafiq ya zauna a gefen shi. Loli sat on the other side. Suka saka shi a tsakiya. He is still holding his father's hand. Ya ja hancinsa kamar ma wanda yake mura. Don ya fara cewa, "Dad, shin idan abu ya same mu, wane ne silar faruwarsa?" Rafiq ya ce, "Allah." Ya ajiyar zuciya ce, "Well, this is also abun da ya faru Baka da laifi, ni ma haka, but Ubangiji da ya bamu ya karɓi abun shi. So you don't need to worry about it. And babu buƙatar mu dinga ɗorawa kanmu laifi da bamu aikata ba. Idan muka ce duk abin da ya faru za mu dinga ɗorawa kawunan mu laifi, sai na ce ni ne mai laifin a nan kenan. Suka kalle shi tare su cike da mamakin ƙarin bayani. Ya ce, lokacin da muka yi maganar tafiyar ta Najeriya, ta faɗa min ba ta son zuwa. But na ce sai ta tafi, because idan na amince da abin da ta faɗa, kowa zai yi tunanin ni na hana ta zuwa. The words that he had given to them suka sa jikin Rafiq ɗin yin sanyi. And here ya fahimci lalle iyalin nashi was completely changed, ba kamar yadda ma ya yi tunani ba. A hankali ya ɗora hannuwansa over Nura's head and not in satisfaction ya ce, "I am so proud of you, beta." Lumshe idanuwa a hankali, praying to Allah inwardly to ease their worries because of the subject matter na ɓarewar ciki da ya riske su was something they had never expected. But da ya tuna cewa Ubangiji da ya basu shine fa ya karɓi abun shi, sai sake loop yana addu'ar Allah ya azurta su da mai albarka. A wannan dare they spent a long time with him, thinking that if they left him alone, yadda ya shiru ya kasa magana, zai shiga wani halin. Lokacin da dare ya nisa, after sun raka shi bedroom din suka tafi. Throughout the night Nuras kasa samun natsuwa ya gefe ɗaya rashin bacci, while the other side kuma damuwar rashin halin sanin halin da iyalinsa take ciki. Duk inda ya juya fuskar ta kawai yake gani, tana yi masa gizo, tana kiran sunan shi a yanayi na damuwa. Kafin asuba ta duk ya gama fita a natsuwarsa, har ya fara tunanin mutuwa ta yi suke ɓoye mishi. A ƙasar Najeriya kuwa, jihar Gombe, As Nusra was lying, bayan ta kira layinsa ba ɗauka ba, damuwar da take ciki ya ƙara mata ƙarfin ciwo that she was suffer from. Tana kwance tana sauke numfashi in difficulty. Ba a fi mintuna 15 ba da kwanciyarta har ma bacci ya fara ɗaukar ta because ciwon ya lafa, kamar wacce aka tasa wani sabon ciwo ya ce bai san wannan zancen kwanciyar ba. A lokacin she was alone in the room because yarinyar da malam ya sa ta rako ta ta koma. Haka ta yi ta fama da ciwo, sai can da marar ta yi wani irin murɗawa ne ta fasa ƙara. Ihun ya jawo hankalin mutanen gida, a gaggauce dai suka nufo ɗakinta see what was happening to her. Kusan a tare suka shigo, nan suka tarar da ita sai juyi take riƙe da ciki tana kuka. Hankalin Abba a tashe karaso kusa da ita yana faɗin, "Nusra, what is it? What's wrong with you? Tell me what is happening." A lokacin saboda ta fita a hayyacinta gaba ɗaya ma bata san ma ina kanta yake ba, bare ma ta gane waɗanda ma suke a kanta suke mata magana. Abba da ya fahimci kamar ma bata cikin natsuwarta ne yayi sauri ya ɗauke ta suka fita. Malam da Dija yar wajen babban Umar ƙanin Abba suka rufo masa baya. Suna fitowa daga gida Abba ya sa ta a back seat. DJ ta shiga da sauri ta riƙe ta. Malam kuma ya shiga gaba. Abba da shi zai driving da kanshi. Ganin halin da take ciki ne ya tsorata sosai, nan ya tada mota suka ɗauki hanya. Suna tafiya a hanya kafin ma su karasa asibiti jini ya balle mata, tana kuka tana riƙe ciki. DJ da ke riƙe da ita tausayi ya sa ta fashe da kuka ita ma. Malam ya juya ya kalli DJ ya ce, "Haba DJ, to bari mata kuka mana. Za ta samu lafiya in Allah ya nufa." DJ tana share wa Nusra ɗin zufa da hawaye ta ce, "Kaka, jini ne yake zubowa daga jikinta ba." Hankalin Abba ya sake tashi, babu shiri ya sake bada hankalin shi akan driving ɗin. Wani private hospital healthcare naming Sabana, located here at the Federal Locus Road da yake kusa da gidan ƙaninsa, ko in ce ƙanin mahaifin DJ ɗin, kuma ita ta yi wa Abba bayanin su je can ɗin suka ƙarasa. Motar su tana tsayawa kafin su fito Abba ya saurin fita ya ɗauko ta. Ko tsayawa nurses su shigo da ita bai yi ba. Ganin a yanayin da suka shigo ya sa cikin gaggawa aka karɓe ta aka shiga da ita. A lokacin tsanani da azabar ciwo tuni suka sa Nusra ɗin ta suma. Ta fita a hayyacinta, Abba ya kasa zama sai zarya yake daga nan zuwa can. Malam da DJ suna zaune but kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar suna cikin tashin hankali. Suna nan zaune shiru suna jira a fito da ita har tsawon awanni 2 dan Dr. Adam da ya karɓe ta ya fito. Ofis ya ce su Abba su same shi. Hiya da suka yi following nashi zuwa ofis ɗin. Bayan shigar su ofis, Dr. Adam ɗin ya nuna musu guri suka zauna. As he began to asking about their relationship with Nusra. Abba ya ce he was her father, Malam kuma grandfather. Dr. Adam ya ce, "Is she married?" Abba ya ce, "Yeah, she is married."
Sai lokacin likitan ya yi ajiyan zuciya and then ya yi musu bayanin she had a miscarriage but died to kin fitarsa duka za su wanko shi tunda bai zo duka ba. Abba ya ce babu damuwa. Dr. Adam ya ce akwai buƙatar a kawo mata kayan da za ta yi amfani da su because wancan sun ɓaci and then za su riƙe ta tsawon kwana 2. Abba ya ce zai je ya kawo, but a yi mata aikin. Dr. Adam ya amsa ya sallame su. Suna fitowa Abba ya je reception ya biya kuɗin da aka yi cajin, sannan suka fita tare da DJ. Wani store da ke nan kusa suka je, duk abun da za ta buƙata aka siya, sai dai babu cash a tare da shi. Ya ba da ATM suka cire. Sun tau a hanya DJ ta ce, "Uncle, zan je gida na faɗa wa mama, sai mu zo tare da ita a duba jikin nata." Abba ya ce to babu damuwa. Har bakin gate ɗin gidansu ya sauke ta, da yake a nan GRA ɗin suke. Nan da gidansu zuwa hospital ɗin dai babu wani nisa sosai. Tana sauka ya ce ta gaida maman da sauran 'yan uwanta, ta amsa ta yi masa godiya. Ya juya ya koma mota da sauri ya koma hospital. DJ ta shiga gida because dama abinci ta je kaiwa malam. Tana shirin tawowa incidents ɗin ya faru. Tana shigowa gidan she found mama sitting in the area da baba yake parking tana yi wa ƙanwarta Minal tsifar kai. Ta wuce da sauri tana faɗa mata abin da ya faru. Ai da sauri mama ta biyo bayan ta tana tambayar lokacin da su Nusrat ɗin ma suka zo. Ta ce mata ba a daɗe ba sosai. Da taimakon mama DJ ta haɗa abinci mai sauƙin nauyi, ta dafa Lipton ta saka a flask, sai pepper soup na kayan ciki da ta yi. Ta haɗa komai da komai ta sanya a basket. Bayan ta gama ne ta shiga ciki ta watsa ruwa ta canza wasu kayan, kasancewar jini ya riga da ya ɓata ta ita ma. Ta fito lokacin maman ma ta yi wa baban su Dijen waya ta faɗa masa abun da yake faruwa. Da yake ma bai dawo daga ofis ba, ya ba ta damar zuwa ta ga jikin Nusra. Suka fito tare suka samu Nafe suka nufo hospital, a lokacin har an canza mata ɗaki. Sun ƙaraso kenan at the same time Abba yake kiran baba and inform him. Kasancewar bai samu layin Rafik ba an bai samu na Nuras ba, suna gama waya da baba a take kira Anni ya faɗa mata. Ko da ta samu labarin su can ba su sani ba. Hiye ta kira Loli and tell her what was happening. To kun dai ji yadda abun ya kasance. Saboda haka duka duka kamun mu koma UK din, ni dai yanzu haka ban samu biza ba, sai in Allah ya kai mu anjima ko kuma gobe. Za ku dai ji yadda abun zai kasance. Ni dai a nan wurin zan dakata, sai mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Kamun nan Allah ya taimake ni an bani biza na, duk da ba ban taɓa sanin me ban taɓa yin passport ba, ballantana ma ina tona maka na asiri kuma fa kaje ni fa. To in na samu biza dai insha Allah za ku kalle ni, kun ji ko? Ta.